Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin Rabin Ilimi. Shirin Rabin Ilimi, kamar dai yadda kuka sani, shiri ne wanda kuke aiko da saƙon tambayoyinku dangane da abin da ya shafi rayuwarku, musamman ma akan addinin Musulunci. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ni ce wacce zan kasance da ku a cikin shirin, tare da kuma Malam Hamza bin Ishaq da Murtala, limamin masallacin Juma'a na Ɗan Tamace da ke cikin ƙwaryar birnin Kano, wanda shine yake karanto tambayoyin. Kuma za ku iya aiko da saƙon tambayoyin ta kan namba 08096399266. Malam, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tambaya ta farko tana cewa, assalamu alaikum malam, idan mutum ya yi zina ya tuba, ana yafe masa?
To, Bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi karo na biyu. To, alhamdulillah, dama shi Allah maɗaukacin sarki yana son tuba. Inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Allah yana son waɗanda suka tuba kuma yana ƙaunar masu tsarki. Da haka wannan babban abin da ake so kenan, idan ka aikata wani abin da ba daidai ba na saɓan Allah, kowanne irin saɓan Allah ne, kai ba ma zina ba, ko da shirka kake yi, ka gane shirka ce, ka koma ka tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala, Allah zai yafe ma. Inna Allah la yushriku bihi an inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah subhanahu wa ta'ala yana yafe duk abin da ba shirka ba, wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Duk abin da bai kai shirka ba, zai Allah zai gafarta maka a kansa. Ko da kuwa ka mutu, ko misali ko da kuwa ka mutu kana yi ma baka tuba ba, to idan Allah ya ga dama ya yafe ma, zai yafe ma. To balle kuma kana da ranka, ka je ka tuba gaban Allah, kai kuka, ka tashi cikin dare ka gaya wa Allah, ka ce Allah na tuba, Allah na tuba, abin da nake na daina. Ka cika sharɗai na tuba da malamai suka sanya kamar guda uku ko guda huɗu ko guda biyar. Ka tabbatar da wa'annan sharuɗa. Na farko, sharuɗin farko ya zama ka daina yanzu da kake, ka ce ka daina yi. Na biyu, kai nadama akan abin da kake, ka ce abin da kai ba daidai ba ne ba. Na uku, kai niyya nan gaba ba za ka sake koma kan wannan abin da kake aikatawa ba. Na huɗu, idan dukiyar wani ne ka ci, ka mayar masa da dukiyarsa. Na biyar kuma, ka tuba kafin kiyama ta tashi, kafin wata alama ta tashin alkiyama ta fitowar rana daga ɓangaren yamma ta kai. To idan kai haka, to insha Allahu muna sare Allah zai karɓi tubanka. So da haka, dan kana zina kuma ka tuba ga Allah, alhamdulillah, muna sare in Allah da Allah zai karɓi tubanka. Allah ya mana muwafaka. Na'am.
Amin ya Allah. Assalamu alaikum malam, barka da warhaka, fatan ana lafiya. Sunana Muhammad. Malam, me yasa zuciya take yin abin da Allah baya so? Malam, idan na fara sallah sai ta ringa tuna min abin da ba shi kenan ba.
To nan dai abin da za ka daure ka yi shine ka yi ƙoƙarin kawar da ita daga kan wannan wasuwasi da take kawo maka. Wannan wasuwasi ya danganta kala-kala ne. Wani wasuwasin na neman duniya ne, kawai kana wasuwasi ne a can harkokinka na neman abinci da harkokin rayuwarka. Wani wasuwasin kuma za ta zo ta sa ma a kan ma addinin da kake yi, tana nuna ma to shi yanzu Allah da aka ce ka bauta masa, to shi yanzu Allah in ya zama kaza, to yanzu Allah yaya kaza, me kaza. Wannan ka yi ƙoƙari ka kawar da su daga zuciyarka. Ta hanyar da za ka kawar da su kuma shine ka riƙa kallon me kake karantawa, ka mai da hankalinka kan ayoyin da kake karantawa. In ka san ma'anarsu, ka rinka kallon ma'anarsu. In baka san ma'anarsu ba, to ka rinka kallon ayoyin da kake karanta, jerin tafiyarsu kawai sai ɗauke maka hankali daga tunanin wani abu daban. To idan ka haka, insha Allahu babu matsala, Allah zai taimake ka. Da haka kai ƙoƙari a karan kanka kaga cewa in ka shiga sallah kana kawar da waɗannan abubuwan daga zuciyarka, Allah zai taimake ka sai ka daina samun su. Na'am.
Assalamu alaikum, fatan alkhairi a gare ku. Malam, ina zaune da
Na'am.
Assalamu alaikum malam, ni ne na saki matata da juna biyu. Na tambayi malamai sun ce idan namiji ta haifa zan dawo da ita, idan kuma mace ce ba zan dawo da ita ba. Kuma malam saki uku na yi mata, shin malam menene gaskiyar lamarin?
A'a, mutumin da ya saki matarsa saki uku an riga an sake ta, hatta tanki hazaujan gairahu, har sai ta auri wani auren, wani aure da ba shi ba, aure kuma aure na haƙiƙa, aure na sunna, aure na tabbas, kuma ba ɗaurin aure ba, ɗaurin da aka tare aka samu wato tarawa da juna kafin nan ta dawo. Kuma auren da aka yi ba dan ita ba ta ɗaura dan ta dawo ba, kai baka ɗauki nauyi an ɗaura auren dan ta dawo ba, an ɗaura aure na gaskiya. Amma magana cewa idan ɗa namiji ne in ta haihu za a iya dawo da ita, idan ya mace ce ba za a iya dawo da ita ba, wannan ba karatu ba ne ba. Ba su da alaƙa, abin da aka haifa ba shi da alaƙa da wajen warware saki uku ko rashin warware saki uku. To kuma idan ɓari ta ya za a yi, ko kuma in ta haife shi ya mutu ya za a yi? Kaga duk ba faɗi wannan ba. Saboda haka wannan ba karatu ba ne ba, kawai ra'ayi ne wani ya gaya ma da baki, baya daga cikin karatu. Sai ta yi wani aure, aure na haƙiƙa, kuma sannan in Allah ya sa ta fito dan kanta auren ya ƙare ta fito, to kana da dama ka mai da ita. Allah ya mana muwafaƙa. Na'am.
Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin Rabin Ilimi ne daga ɗakin mu na Matashiya TV, kuma za ku iya biyo mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, ko kuma Twitter @'yanmatashiya, ko kuma ku turo saƙonku ta kan namba 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙo, da zarar mun dawo shirin zai ɗora.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun kwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi wato still picture da hotuna masu motsi wato bidiyo.
A farashi mai rahusa wato ₦2,500.
Ku mallaki naku
domin kwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
Albashirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma, to ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashen tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
Masu kallon barkanmu da dawowa.
Assalamu alaikum malam, menene hukuncin wanda yake sayar da ƙwayar magani ta tramol?
To, ƙwayar magani ta tramol, ni ban santa ba, amma dai ina jin labarin ta, kuma ina ji cewa ana shanta a matsayin ƙwaya. Abin da ban sani ba shine asalin da mai ita ya yi ta, mukan ce bature ya yi misali, asalin da masu ƙera magani su pharmacists da suka ƙirƙiri wannan ƙwaya, dama sun ƙirƙire ta ne a matsayin ƙwaya. Idan dama can an yi ta ne a matsayin ƙwaya don a sha ta ne ta ƙara ƙarfi a jika, ko kuma a sha ta ne ta sa wani tunani, ko a sha ta ne don wato a riƙa jin wani rugugi, to kaga wannan sunanta ƙwaya, dama haramun ce kai tsaye tabbas. In kuma shi tramol mutane ne suka juya shi suka mai da shi haka, asalinsa magani ne na wani abu, dole sai likita ne zai bayani wanda ya sani, ni ban sani ba. Idan an samu wanda ya sani cewa wai ƙwaya na ta tramol dama dan ƙwaya aka yi ta, dan ƴan ƙwaya aka yi, ko kuma a'a maganin wani abu ne. Misali akwai maganin tari da ake sha irin syrup ɗin nan, asalinsa na tari ne ake yin sa, kuma wanda suka tsara sun tsara shi akan tari, sai ƴan ƙwaya suke saya su sha da yawa, sai ya sa su bacci, ya kashe musu jiki, su ringa yin wasu abubuwa na daban. Kun ga yanzu wannan bai zama haramun ba, sakamakon ga dalilin da ya sa aka yi shi ba don wannan ba. Yana zama haram ne ga wanda ya siye shi don wannan niyyar. To asalin tramol idan an yi ta ne don ƙwaya, to haramun ne sayanta da sai da ita duka haramun ne. Idan kuma an yi ta ba don waccan harka ba, an yi tramol ne don wani magani cikin ciwuka da ake da su, amma wasu suna sayanta su juya ta a nan, to kai mai sayarwa ya halatta ka sai da ita. Sai dai kuma ya haramta wanda ka san zai saya ya sha a matsayin ƙwaya ka sayar masa, domin Allah ya ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Ku yi taimakekeniya akan abin da yake tsoron Allah ne, kada ku yi taimakekeniya akan abin da yake saɓan Allah ne. Da haka duk abin da zai zama saɓan Allah to kar ku yi taimako a kansa. Duk abin da zai zama abu ne na ƙwarai na gaskiya, to wannan abin za ku iya taimako a kansa, babu wata damuwa. So wannan shine abin da ya kamata mutum ya yi. Manzala sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullu muskirin haramun, kullu kamrun, kullu muskirin khamrun wa kullu khamrun haramun. Duk wani abin da zai sa maye giya ne, kuma duk giya haramun ce. So da haka in dai tramol, wato da an sha tramol zai sa maye, zai ƙara ma ƙarfi, ya canza ka daga asalin halittarka. Za ka ji shi ka canza, ko ka ji jikinka ya kaɗa, ko jikinka ya baka wani abu dai na rai na rai haka, ko ya mutu ko wani abu, to wannan ya zama giya, domin an samu ƙari daga kan halittar da Allah ya halicce ka. In ma zai rage ka daga halittar da Allah ya halicce ka, to wannan shi ma ya zama wato haramun ne. To saboda haka ya danganta da shi tramol din, sai ka tambayi likitoci wai dama can dan ƙwaya aka yi shi ko kuma ba dan ƙwaya ba. In sun ce gaskiya dama kawai yan ƙwaya ne, ƙwaya dan ƙwaya masu yin ta suka yi shi, to daga nan ka daina sai da shi, ka koma sai da maganin da ka san baya cutarwa. Allah ya taimake mu. Na'am.
Assalamu alaikum malam, yaya matsayin wanda zai yi sallar azahar da la'asar bayan ya yi raka'a biyu sai ya tuna bai yi niyyar azahar ba da farko, shin ya matsayin sallarsa?
To sallarsa ta yi, babu matsala. Idan ya riga ya shiga sallah, ya yi raka'a ɗaya, ya yi raka'a biyu, sai tana bai yi azahar ba, kuma ya shiga la'asar har ya yi raka'a biyu, ya ƙarasa raka'a biyun sai ya sallama, sai ya dawo ya yi azahar ɗinsa. Duk da wasu malaman suna ganin cewa a'a, daga nan sallah ta ɓaci, sai dai ya sallama a nan raka'a ta biyun, ya koma ya je ya yi azahar, in ya yi azahar sannan ya zo ya yi la'asar. Wasu kuma suna ganin a'a, ƙarasawa zai yi, in ya ƙarasa ta, tunda an ce wala tubdilu a'malakum, to sai ya ƙarasa sallarsa. Idan ya ƙarasa ta kuma sai ya koma ya azahar sannan ya zo ya la'asar. Wannan doguwar hanya ce, tunda ya riga ya shigo ba tare da ya tuna ba, ba yana sana ba, to babu laifi akan wancan. Asalin wannan hadisi ne na Imam Bukhari da Muslim, hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suka dinga aikin gwalalo, wato wannan rami da aka zagaye garin Madina da shi lokacin da aka kawo manzo Allah hari, wato lokacin gazwatu Ahzab. To manzo Allah bai yi azahar ba, bai yi la'asar ba, har magariba ma ta zo bai yi ba. Daga baya ya zo za a yi sallar magariba, za a yi wannan, ya jero ya fara yin azahar, sannan ya zo ya la'asar, sannan aka zo aka yi magariba. Wannan jerantawar da manzo Allah ya shi yake nuna kenan in an biyo ka salloli kai ma ka jeranta, duk da ba umarni ya cewa sai an jero din ba, balle ya zama umarni ne na wajibci. Saboda haka in ka jero alhamdulillah, In an samu mantuwa ta shiga har kayi wata sallah sannan ka zo ka tuna wata, to ka yi wadda ka tuna ɗin, babu wata cutarwa a kanka. Domin da za ka manta, misali ka tafi kaman kwana 3 kuma ka manta yadda kai sallar kwana 3, sai ka tuna ai can ƙasa da kwana 3 akwai wata azahar da ake binka. Ba wanda zai ce ka rushe wa'annan kwanaki na kwana 3 ko na guda kaza, ka koma sai ka yi wannan azahar ɗin sannan ka jero waɗannan ka zo ka rama. Amma wannan ba za a yi haka ba. Muna fata Allah ya taimake mu. Na'am.
Amin ya Allah. Assalamu alaikum malam. Assalamu alaikum, fatan alkhairi zuwa ga malam. Tambaya ta a nan ita ce, menene haƙƙin iyaye akan 'ya'yansu wanda ya zama wajibi su sauke?
To, haƙƙin iyaye akan 'ya'yansu da ya zama wajibi su sauke haƙƙi ne mai yawa ƙwarai da gaske. Amma za mu ɗan faɗi wanda zai iya zuwa mana a kaya yanzu, ko kuma ɗauki mu faɗi wanda suke muhimman wato haƙoƙin da yake kai. Babban haƙƙi da yake kanka kai da ka haifi yaro, wato tun ma kafin ka haife shi ka sama masa uwa ta ƙwarai, ka sama masa uwa ta gari wadda idan ya taso ya tabbatar cewa zai yi alfahari da wannan uwar tasa. To in dai ya tabbatar zai alfahari da wannan uwar tasa, to wannan ka sauke masa haƙƙi na wato babban haƙƙi da yake kansa. Abin da nake nufi a nan, kar ka aura masa lalatacciya wadda zai taso ya san shi wane ne kuma ya ganta a lalace, mutane suna Allah wadare da halayyarta da ɗabi'unta, yana jin dama ba ita ce mahaifiyarsa ba, yana jin ba zai iya mata biyayya ba. To kun ga wannan baka ba da haƙƙin da ya kamata ba. Haƙƙi na biyu da ya kamata ka sauke wa ɗanka ko ‘'ya'yanka shine bayan ka haife su ka karantar da su musamman ilimi na addinin musulunci. Ka karantar da su ilimi na addinin musulunci domin za a tambaye ka alƙiyama a kansu. Wajibi ne a tambaye ka. Manzala yana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kowannen ku a ciki mai kiwo ne, kowa a cikin ku, kuma kowa za a tambaye shi game da kiwon sa ranar alƙiyama. Da haka sai ya ce war rajulu ra'in fi ahli baitihi wa mas'ulun an ra'iyatihi. Mai gida kiwo aka bashi na iyalan gidansa, kuma za a tambaye shi akan kiwonsa. Saboda haka ka karantar da su addini. Allah maɗaukacin sarki ya ce ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku waɗanda suka yi imani ku kare kanku da iyalanku daga wuta. To kaga wannan ya nuna wajibin da yake kanka shine ka karantar da su addini, su san farilla, su san sunna, su san mustahabi, su san abin da yake daidai, su san abin da ba daidai ba ne ba a cikin rayuwarsu. Idan suka san wannan, to babban haƙƙi ya sauka. Haƙƙi na gaba kuma ka karantar da su ko ka nuna musu hanyar da za su samu neman abincin rayuwarsu. Misali yadda za su rayu, ilimin zamani da ake yi na takarda da za a samu aiki da shi, a'a kasuwa da ake karantar da mutane da shauran wasu abubuwa na neman abinci. Wannan duk abu ne mai haƙƙi ne ka nuna musu a kansa. Ka nuna musu tarbiyya ta zamantakewa, ta maƙwabtaka, tarbiyya ta abokai naka, tarbiyya na ƙawayen mahaifiyarsu, sada zumunci, duka wani abu ne wanda wajibi ne duk sai ka nuna musu. Amma ka haife su ka bar su su kaɗai, ko kuma kawai ka biya musu makaranta mai tsada su rinka zuwa suna ilimi na zamani kawai, ba ilimin addini ba komai. In an yi magana ka ce kai ka haifi iya waɗanda za ka iya tarbiyyar su. Dan da yawa ana cewa tarbiyya sai a ɗauka ilimin zamani shine tarbiyya. Kuma za ka ja ce ka haifi iyayen da za ka iya musu tarbiyya. Abin da yake nufi da tarbiyya, wanda za ka iya biya musu makaranta. Wanda za ka iya biya musu makaranta ba shi ba ne tarbiyya. Tarbiyya ba iya biyan makaranta ba ne ba. Alhamdulillahi, ka biya musu makaranta abu ne mai kyau, amma dai abin da ake cewa tarbiyya shine za ka iya controlling ɗinsu, ka ɗora su akan shari'a ta musulunci da ladubba na musulunci da adabu na musulunci da amru wan nahyu na musulunci. To wannan shi ake kira da suna tarbiyya. Mai zama duk abin da za su yi bai saba wa al'ada ba, bai saba wa addini ba, bai saba wa komai ba, za su yi daidai. Za su mutunta iyayensu, za su mutunta abokan iyayensu, za su mutunta makwabtansu. Idan makwabta sun hana su, za su hannu. Idan an ce su yi, za su yi. Suna ganin girman kowa. Wannan shine abin da ya kamata wato lalle ya zama kayi dangane da abin da ya shafi tarbiyya. Idan kai wannan ka tsira. Allah ya taimake mu. Na'am.
Masu kallon mu duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin rabin ilimi na wannan rana tare da Malam Hamza bin Ishaq Tudun Murtala, limamin masallacin Juma'a na Ɗan Tamashe da ke cikin ƙwaryar birnin Kano. Sai in Allah ya kai mu wani makon za ku ji mu a cikin wani sabon shirin. Malam, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
A madadin shugaba kuma jagoran Matashiya TV Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada ni da ku Ahmad Murtala Ibrahim, ni Khadija Ahmad ta nake cewa Allah ya sa mu amfani da abin da muka ji.